Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
At-ta'ridu bid-du'a'i li talabi at-ta'ami aw ash-sharab. Ya halatta a shari'a ka bujiro da wato addu'a, ka ce ai maka addu'a din, wannan ba laifi ba ne ba. Ko kuma wani wadda yake neman abinci din, yana neman abinci, kai masa addu'a ka ce Allah ya bashi. Ko kuma wanda ya ciyar da kai ya shayar da kai din, shi ma kai masa addu'a Allah ya daɗa ƙara masa cikin arzikin da ya maka, cikin daman da ya baka, to shi kuma sai ka roƙan masa Allah. Kamar yadda riwaya ta zo, riwayar al-Miqdad ibn al-Aswad radiyallahu ta'ala anhu: Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Ya Allah, ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, sannan kuma ka shayar da wanda ya shayar da ni. Wannan hadisin Imam Muslim ya ruwaito shi, ba Muslim ya fitar da shi. Cikatan hadisin shine, mai riwaya yake cewa da ni da abokaina guda biyu sun makance ba sa ji. Mana yana baka labari yana da wasu abokanai guda biyu sun makance kuma ba sa gani, ba sa ji saboda wahala, talauci. Yace min aljahadi. Yace muna cikin wannan yanayi sai muke zuwa wurin sabon Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Yace ba wanda zai karɓe mu saboda su ma suna ta kansu saboda halin rayuwa da ake ciki. Yace faja'alna nu'ridu anfusana ala ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam falaysa ahadun yaqbaluna. Muka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da muka je sai ya ɗauke mu ya tafi da mu gidan shi wurin iyalinsa. Sai aka tarar da 'ya'yan awaki guda uku a gidan Annabi. Manzon Allah ya ce a je a tatsi nonon awakin nan, babu abin da za a bayar. Ya ce a tatso nonon awakin nan, kan kuma tare da mutane miskinai ne, ba ji ba gani malam, ga yunwa, ba ji ba gani kuma ga me, ga yunwa. Kaga dole a taimaka musu. Wannan ba sai an yi ma bayanin muhimmancin taimakon wannan ba. Ce ana tatsan nono a kawo musu, kowa sai ya sha nasib ɗinsa, rabansa. Ma'ana wani ga naka, wani ga naka, wani ga naka, sai a sha. Sauran rabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a sha ba. Ya ce muna kwance har kwana muka a gidan Annabi, sai ya zo cikin dare. Idan ya zo cikin dare sai ya sallama, sallama da ba za ta tashi mai bacci ba. Ina so ku lura da wannan. Kamar kai ne kai baki a gidanka, suka zo suka kwanta, wata buƙata ta zo ta kawo ka da daddare ka zo wajen su, to ba zuwa za ka yi kai ta jibgar ƙofar su har ka tashe su daga bacci, ka fidda su daga hayyacinsu ba. Ya ce Annabi ya shigo mana ya mana sallamar da mai bacci ba zai tashi ba, wanda kuma yake farke dama zai ji. Ko duba hikima ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mana sallama, ashe wucewa zai yi, zai je sallah ne da daddare. Ya wuce, sannan sai aka kawo masa abin sha, ya ɗauka ya sha sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba kwana ɗaya ma muka zauna ba, mai ruwa ya ce mun yi kwanaki a gidan Annabi, mu waɗannan miskinan. Ya ce wata ran sai shaidan ya zo mun, mai ruwa yake ba da labari, ni na shanye na rabon abin da aka kawo na sha na sha. Sai shaidan yake cewa ka ɗauki na annabin ka shanye mana. Ya ce shi ai in yawa yi gari zai je gurin mutanen Madina za su taimaka masa, kai ko baka da mai taimakon ka. Kamar yanzu a nan gurin wannan daren an ba wa kowa nasa ya sha ko saura na Annabi bai sha ba. An ce idan ya zo wucewa ta wajen su yakan ɗauka ya sha shi Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sai shi dan ya zo yake zuga wannan, ya ce ka ɗauke na Muhammadu ka je ka shanye kawai, ai shi yana da gata, ai ɗan uwansa al'ansar za su taimaka, kai kuwa miskini baka da shi. Ya ce ai annabi ma ba da ma buƙatar wannan. Ya ce kawai sai na je na kewaya na samu ɗan madarar na shanye ta. Ya ce sai da madarar nan na sha ta ta shiga jikina na ƙoshi dam. Sai kuma shaidan ya sake dawowa ya sa ni nadama. Ce me yasa ka sha? Ya za ka sha abin da ba naka ba? Kaga shaidan ko? Kai tanka. Ma'ana wannan duk a zuciyarsa yake zance da shaidan. A sharibta sharab Muhammadin, abin shan annabi Muhammad ka zo ka shanye? Kalan ya zo ya nema ba zai samu ba, ya zo ya maka mummunan addu'a ka halaka. Idan annabi fa yawan addu'a, duniya ka da lahira ka sai ta zube gaba ɗaya. Wannan shedan fa yake ga wannan mutum a zuciyarsa yake ji. Mai riwaya yake cewa ina da bargon da in na lulluɓu da shi baya rufe jikina, in na rufe kaina kafata ta bayyana, in na rufe kafata kaina ya bayyana. Yace wallahi haka ne ta ja in ja bargon nan in ƙasa da shi in samu bacci ma ki zuwa. Ina so ku lura da wannan din, ai yana da imani ne ma, ko ba ka ba ne? Mutum ma ya barnar har ya ji ma abin ya dame shi, duk da cewa shedan ne ya ziga shi ya je. Ya ce abokanai na guda biyu da nake gaya maka ba su yi abin da na yi na barna ba, su kan sun wadatu da abin da yake hannunsu, Suka sha nasu, suka yi kwanciyar su. Ya ce ina cikin wannan yanayi kawai sai gashi manzon Allah ya zo ya yi sallama, irin wannan sallama da yake da ba zai farkar da mai bacci ba, amma duk wanda yake farke sai ya sallama. Ya ce ina ganin sa ya yi sallah, ya sallah, sai ya tashi ya miƙe ya tinkari wannan nono nasa da ya saba yana zuwa ya ɗauka ya sha. Ya miƙa hannu zai ɗauka, sai ya gaba komai a ciki. Kawai sai annabi ya ɗaga kansa sama haka yana duba, to ko wani wuri aka sa shi. Ya ce sai na faɗa a raina, na ce to yanzu annabi zai mummunar addu'a in halaka kenan. Ya shiga damuwa. Ya ce kawai sai na ji manzon Allah yana addu'a. Ka ji fa, a maimakon ya rufa da faɗa da waye da waye da kawai sai kama Allahumma at'im man at'amani wasqi man saqani. Ma'ana yana nuna wa wannan bawan Allah cewa da wannan addu'ar kai yayi, ba a baka ka shanye ba, kai addu'a ga wanda ya ciyar da kai. Kar ku manta fa, sun je sun kai kansu ga sabon annabi, kowa ya guje saboda ba hali, amma annabi ya ɗauki bakuntarsu ya kawo su. Idan mutum ya ciyar da kai abinci, ba kamata ya kai mai addu'a ba, ko kamata ya ka ha'ince shi? To shi annabi yake ta wannan addu'ar: Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, ka shayar da wanda ya shayar da ni, ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, ka shayar da wanda ya shayar da ni. To wannan yana nuna mana kyakkyawan wato mu'amalar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da haƙurinsa da iya zamantakewa da mutane. Kuma wannan ai haƙurin ma wato ya ma wuce yadda kake tsammani, dan ya kamata a ɗan buɗe masa wuta ko yaya, amma kaga da yake annabi ne sai haƙuri. Allah ya azurta mu da haƙuri.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.